Cikakken tarihin marigayi Ɗahiru Usman Bauchi. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi an haife shi a ranar 29 ga watan Yuni shekara ta 1927. Ya rasu a ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2025. Malamin addinin Musulunci mabiyin ɗariƙar Tijjaniya ne a Najeriya. Yana cikin jagororin ƙungiyar Sufanci ta Musulunci da aka fi sani da Tijjaniya a ƙasar Najeriya. Malamin addinin Musulunci ne a Najeriya. Babban malamin addinin Musulunci ne mai riƙo da tafarkin Sufayya. Shehu ne kuma muƙaddami ne a ɗariƙar Tijjaniya. Yana gabatar da tafsirinsa a garin Kaduna a babban masallacin Juma'a na Tudun Wada Kaduna ta Kudu, wanda ɗansa yake ja mai baƙi, amma shi mazaunin garin Bauchi ne. Shahararren malamin addinin Islama ne, a yanzu yana da shekaru 97 da haihuwa tare da yara sama da 80. Ya auri 'yar shahararren malamin Tijjaniya na ƙarni na 20 Sheikh Ibrahim Niasse. Iyayensa sun fito ne daga Bauchi a gabashin Gombe. Tushen mahaifiyarsa daga Gombe ne. Sa'ad da ke matashi, ya yi karatun Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin tutar mahaifinsa Alhaji Usman. Mahaifinsa ne ya koya masa Alkur'ani mai girma. Daga baya ya san karatun Alkur'ani gaba ɗaya kamar yadda mahaifinsa zai iya. Ya karɓi Tijjaniyyar ɗariƙar mahaifinsa muƙaddam Imam ne, wanda aka ba shi izinin ijaza ga Tijjaniya. Usman shi ne mataimakin shugaban kwamitin fatawa na Majalisar Ƙoli ta Musulunci a Najeriya. Wannan shi ne takaitaccen tarihin marigayi Ɗahiru Usman Bauchi. Da fatan Allah ji kansa da rahama ya kyautata makwancinsa, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin.